Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. 'Yan sandan Malaysia sun kama wata mata bisa zargin tana da hannu a mutuwar Kim Jong Nam, dan uwan shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong Un. Za mu ga rahoto kan wani sabon shiri da gwamnatin Saudi Arabia ta ɓullo da shi na rage dogaro akan kuɗaɗen da take samu daga man fetur. Gidajen abincin Indiyawa a nan Burtaniya kuwa sun ce faduwar darajar fan na yin illa ga harkokin kasuwancinsu. Za mu ga rahoton. 'Yan sanda a Malaysia sun kama wata mata mai shekaru 28 bisa zargin tana da hannu a mutuwar ɗan uwan shugaban Koriya ta Arewa. Kim Jong Nam ya mutu ne a jiya a filin jirgin saman Kuala Lumpur. Ya dai kasance mai sukar gwamnati dan uwansa wato Kim Jong Un. Sannan ya tafi gudun hijira tun bayan da aka tsallake shi lokacin da aka zo maganar shugabancin ƙasar. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
'Yan sandan Malaysia sun ce an kama wata mata 'yar ƙasar Vietnam a wani ɓangare na binciken da ake game da kisan gillar da aka yi wa wannan mutumin Kim Jong-nam, ɗan uwan shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un. Akwai lokacin da aka riƙa shirya Mr. Jong-nam a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa shugaban Koriya ta Arewa. Sai dai kuma damar ta kubuce masa, inda tun lokacin ya tafi gudun hijira. Har yanzu ba a gano yadda ya mutu a filin jiragen sama na Kuala Lumpur ba. Akwai bayanai daban-daban game da abin da ya faru. 'Yan sanda sun ce a ranar Litinin da safe wata mata ta kai wa mutumin da aka yi amanna Kim Jong Nam ne hari, inda ta rufe fuskarsa da wani mayafi da aka zuba wa sinadari mai ƙona jiki. Bayan nan an ce ya taka zuwa wajen waɗancan ma'aikatan ya nemi taimako. Daga nan aka kai shi wani asibiti a filin jiragen saman. To amma ta ya za a kai irin wannan hari ido na ganin ido a wannan filin jiragen saman? Kawo yanzu dai babu wani ma'aikaci a wajen da ke son cewa uffan, ko da yake Koriya ta Kudu ta dage kan cewa an kashe Kim Jong Nam ne akan umarnin gwamnatin Koriya ta Arewa.
Gwamnatinmu ta tabbatar cewa Kim Jong Nam shine mutumin da aka kashe, kuma tunda har yanzu ana gudanar da bincike kan lamarin, to za mu tsaya har sai gwamnatin Malaysia ta yi bayani.
Yanzu binciken zai mai da hankali ne ga asibitin Kuala Lumpur, inda ake gudanar da bincike akan gawar mutumin da ake tsammanin Kim Jong Nam ne. Gwamnatin Malaysia ta ce ba za ta tabbatar da ko shi waye ba ko kuma musabbabin mutuwarsa ba har sai an ba da sakamakon binciken gawar, abin da ka iya ɗaukar lokaci.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Saudi Arabia ta kirkiro da wani shiri na rage dogaron da take akan kuɗaɗen da ake samu daga man fetur, wanda ya ragu a 'yan shekarun nan. Gwamnati na ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwa ta hanyar gudanar da wasu ayyukan ababen more rayuwa da kuma sannu a hankali kalubalantar dokokin addini, kamar na haramta gidajen raye-raye da na sinima. Ga rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Ana yi mashi lakabi da mawaƙin Larabawa. Muhammad Abdu ya yi waƙa a bainar jama'a a Saudiya a karon farko a cikin shekaru da dama. Wannan shine na farko daga cikin bukukuwan da sabuwar ma'aikatar kula da nishadantar da jama'a ta shirya. Dukan 'yan kallon dai maza ne, wasu 'yan Saudiyar ba sa son mata su halarci irin wannan biki.
A gaskiya ba abin alheri ba ne ga ƙasar nan.
Tuƙin mota a cikin rairan hamada na ɗaya daga cikin abubuwan da jama'a ke iya yi domin shaƙatawa a ƙarshen mako. A nan ma babu mata. Kashi 2 cikin 3 na 'yan Saudiya dai ba su kai shekaru 30 da haihuwa ba. Saboda haka birane irin su Dubai da London na jan hankalinsu matuƙa. Yanzu hukumomi na ƙoƙarin ƙarfafawa 'yan ƙasar gwiwa ne domin su riƙa shaƙatawa a gida.
Abubuwa na sauyawa cikin sauri, amma da farko akwai buƙatar a bar mata su yi tuƙi, sannan a buɗe gidajen sinima.
Daga wannan wuri ne da ake kira Rub Alkali, guguwar sauyi ta fara kaɗawa. A nan ne ake da rijiyoyin mai mafiya girma a duniya. Saudiya na samun kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen shigarta ne daga man fetur, amma faduwar farashinsa ya sa kuɗaɗen sun ragu.
No pain, no gain is very much at play.
'Yan magana na cewa bayan wuya sai daɗi. Raguwar kuɗaɗen shiga za ta sa jama'a su riƙa yin sabbin abubuwa waɗanda ba su saba yi ba.
Ƙasashen waje dai sun daɗe suna kallon Saudiya a matsayin ƙasa mai ra'ayin riƙau. Har yanzu dai haka take, amma a zahiri an fara samun sauyi a ƙasar.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, Shugaba Trump ya ce ya zama wajibi ɓangarorin biyu su sassauta matsayinsu. Sannan ya ce yana son ganin Isra'ilan ta ɗan dakatar da gine-ginenta. Mr. Netanyahu ya ce ya yi imanin shugabancin Mr. Trump wata dama ce ta daƙile karuwar tsatsauran ra'ayin addinin Islama kamar yadda ya kira. Wata kotu a Kenya ta saki jami'an nan bakwai da ke wakiltar likitocin asibitocin gwamnati waɗanda aka kulle a gidan yari a ranar Litinin saboda rashin kawo ƙarshen yajin aikinsu na watanni 2. Likitocin na yajin aikin ne saboda ƙin aiwatar da wata yarjejeniyar shekarar 2013 wacce a ƙarƙashinta ake alkawarin ƙara musu albashi da kuma ƙarin kayayyakin aiki a asibitocin gwamnati. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana ƙarshen ɓarkewar cutar shawara a ƙasashen Angola da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda cutar ta kashe kusan mutane 400. An gano cutar a karan farko a Angola ne a ƙarshen shekarar 2015. WHO ta ce an yi wa mutane fiye da miliyan 30 allurar rigakafin kamuwa da cutar a ƙasashen biyu. To akwai abinci dai iri-iri da ake ci a garuruwa da dama a nan Birtaniya, amma faduwar darajar fan na yin tasiri akan gidajen abincin Indiyawa. Suna aiki ne akan kankanuwar ribar da suke samu a kasuwar da ake gogayya a cikinta. Sannan farashin kayayyakin harhaɗa abincin ya ƙaru sosai. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ɗaya daga cikin abincin gargajiya a Birtaniya na jin jiki. Faduwar darajar fan na nufin kenan ribar da ake samu a shigo da kayayyakin harhaɗa abincin kamar kayan yaji da kayan lambu da nama ta ragu.
Ina ganin yanzu abin ya kai makura. Na daɗe ina sana'ar sai da abinci, amma abin ya yi tsanani yanzu. Akwai wahala. Mutane na yin kasuwancin ne kawai amma ba da riba ba. Hakan ya sa yanzu mutane ba su damu da ribar ba, kawai dai a samu na abinci.
Kudaden da ake sayan kayan sun tashi sosai. Mun gano farashin kaza ya yi tsada, kamar yadda ake saya gabanin a yi zaɓen raba gardama kan Tarayyar Turai. Farashin jatilande da shinkafa da tumatir duka ya tashi. Kuma matsalar ta shafi wannan gidan abincin sosai.
Ribar da nake samu ta ragu da kashi 10 cikin 100, kimanin dala 900 zuwa 1,000 a mako. Ina aiki fiye da kima don na samu ribar da zan bunƙasa sana'ar.
Wata ƙungiya da ke wakiltar masu gidajen abinci a Birtaniya na damuwa game da halin da aka shiga.
Faduwar darajar fam ta shafi duk kayayyakin da ake shigowa da su Birtaniya. Yanzu sun yi tsada sosai, kuma wannan ya yi matuƙar shafar sana'o'inmu da gidajen abinci.
Akwai kimanin gidajen abincin Indiyawa na kori 12,000 a Birtaniya, amma wannan ƙarin farashin kayayyakin a wannan mawuyacin halin zai yi matuƙar shafar masu ƙananan gidajen abinci.
Yanzu kuma sai wasanni, inda masu goyon bayan Barcelona ke cikin kaduwa bayan kayan da suka sha a hannun Paris Saint-Germain da ci 4-0 a gasar Champions League a daren jiya. A daren yau kuma Bayern Munich na karɓar bakuncin Arsenal. A halin yanzu Bayern Munich na da ɗaya, Arsenal ba ta da ci. Ita kuma Napoli tana fafatawa ne da Real Madrid. A yanzu Napoli na da ɗaya, Real Madrid ita ma na da ɗaya. Dan wasan gaban Ghana Asamoah Gyan na cikin 'yan wasa 46 da aka yi musu gargaɗi game da irin askin da suke yi yayin da suke taka leda haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Akwai dai koyarwar addinin Islamin da ya haramta irin wannan aski na ƙaza, inda ake aske ɓangare guda na kai. Yanzu haka dai dan wasan mai shekaru 31 yana wasa ne da kulob ɗin Al-Ahli a matsayin aro a Dubai. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.